Baƙonmu a wannan dare a cikin shirin PAP Hausa sananne ne wajen yunƙurin kare haƙƙin yara da matasa a faɗin Najeriya. Kuma ayyukansa sun yi tasiri wajen ƙarfafa wa yara da matasa gwiwa. Mutane na mamakin irin yadda yake tsayawa a gaban jama'a da yawa ya yi musu jawabi ba tare da tsoro ba. Sannan ya samu nasarori cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abin mamaki. Ko menene sirrin? Za ku ji. Domin jin labarin wannan matashi da kuma irin ayyukansa, ku biyo mu. Barka da dawowa. Sunana Amamata Isa. Baƙon namu shine Ibrahim Zanna Sunoma, mataimakin kakakin Majalisar Yara ta ƙasa a Najeriya. Ibrahim Zanna Sunoma, barka da zuwa shirin PAP Hausa.
Barka dai, na godiya.
Za ka ɗan iya gabatar mana da kanka?
Sunana Right Honorable Ibrahim Zanna Sunoma, ni ne nake mataimakin jagoran yara a ƙasarmu na Najeriya, wato Deputy Speaker na Children's Parliament a Najeriya, kuma na taɓa yin jagoran yara na Children's Parliament a Borno State. To kuma ni ina kare haƙƙin yara ne da matasa a duk inda na sami kaina ta yau da kullum. Na fara wannan harkan ne tun da nake shekara na 9, na yadda na girma a cikin anguwa da kuma guri wanda ba tsaro. So mun tashi ne abubuwa da yawa, mun ga matsaloli da yawa. To da shike wayannan matsalolin da muka gani ɗin shine ya ƙara min ƙarfin gwiwa in gani cewa su waye ne wanda ya kamata su zo su kare haƙƙinmu, ya ba wanda yake komai. To ni bari in ga tunda Allah ya ban murya in yi amfani da ita in gani cewa zan kawo wata canji ma cikin 'yan uwana da muke cikin wannan al'amari a cikinsu.
Ok. So menene sirrin nasarorinka da ka faɗa mana a baya?
Nasarorina gaskiya ni mutum ne wanda ina ɗaukan shawaran mutane sosai. So tun da na fara girma akwai yayuna wanda dama suna cikin harkar nan, suna irin ɗan suna son siyasa, suna magana. So ni kuma da na ce ina so ni ma in amfani da muryana in gani cewa na kare haƙƙin 'yan uwana. So su fara ban shawara yadda zan na gabatar da al'amurana, yadda zan na magana, yadda zan cire tsoro. So shi yadda mutum ma zai magana a gaban mutane ba tare da tsoro ba ma ba wani abu ba ne wanda zan ce za a haife ka da shi, wani abu ne wanda za ka iya ka koya. Dan ni ma koya na yi, dan ba kowa ba ne zai fara ya iya komai. So dole ne abubuwa za ka na bin shi step step, dole ne kana bin shi gradually. So shine na samu, na ɗauki shawara sosai, kuma alhamdulillah ina da iyaye wanda suke ƙara min ƙarfin gwiwa, wanda suke supporting ina irin abubuwan nan. So ba sa hana ni, kuma da shike mu yara ne wanda mun sa ƙarfi mu gani cewa mun samu cikakken ilimi. So kin ga tafiya makaranta muke, muna sa hankalinmu. So already tun a da muna ɗan ƙoƙari a makaranta, muna tasowa, muna debate, muna wannan. So duk dai abubuwan da zaka na yi ka sa kanka ka gani cewa zaka iya ka ƙara rashin tsoronka a gaban mutane, kuma ka ƙara yanayin yadda zaka fahimci mutane, kuma ka yadda zaka fahimtar da su akan abu. Kuma ina ga shi in kana so ka yi irin abun da nake yi, dole ne ya zamanto cewa wasu abubuwa a rayuwanka zaka ɗan rage yin su.
Kamar su me?
Kaman yanzu a ce a'a, kullum kana tare da abokananka, ana ɗan jin daɗi, ana wasa, ana tafiya ball, ana buga game. So da shike kai kuma kana so ka gani cewa ka fara abubuwan da zan ce manya ne ma suke irin abun. So kai zai zama baka da lokaci, da shike kana wannan ga kana makaranta. Kuma makaranta na da amfani sosai.
Sosai.
So kin ga in ka zo dole ka zauna ka yi amfani da irin wannan lokutan, ka zauna kai ma ka ƙara karatu, ka ƙara himma, saboda ka gani cewa kai ka bunƙasa a duk abin da kake duka biyu. So kin ga duk abin da dai na sani dole kai in ka sa kanka tukun za ka iya ka zo inda kake so ka dawo. Kuma alhamdulillah, mun girma ne Mun girma a cikin, zan ce, kamar cikakken addini haka. So muna yawan addu'a sosai. Kin ga, to kuma shi ma gaskiya ya taimake mu sosai cikin mu gani cewa muna wannan harka.
Ok, na ji ka ce kana ko ni yadda kake magana ma yana ban sha'awa gaskiya. Me za ka ce sirrinka na magana a cikin jama'a? Abin da kake yi da kake sani yana cire maka tsoro a zuciya.
Ni dai gaskiya abin da zan ce yake cire mun tsoro, da shike kaman na zo na dinga yi, na saba yi ne. To duk abin da ka zo in ka fara shi, dama dole akwai tsoro. Kuma ko yanzu haka in za ka yi abu, dole ne akwai tsoron. Amma in ka zo ka fara shi, in ka gane cewa okay, wannan abun zan iya fa shi, ba wani abun wahala ba ne. So za ga tsoron zai ɗan fita. Amma kuma da shike ni tun a da na gani in fara magana a gaban 'yan uwana, a gaban 'yan gidanmu da 'yan makaranta. So duk abin da kana yi, in kana yawan yin shi, zaka zo ka saba dama. Amma kuma abu na biyu, ya kamata ya zamanto cewa ka san mene kake faɗa. Kuma abin da yake ƙara ƙara min ƙarfin gwiwa in gani cewa bana tsoro shine irin abubuwan da muka gani. So in kai da gaske ka ga abu, ka ga wani matsala, ba zai zama ma wahala ba ka zo ka yi magana akan abu. So in ko kai baka gani ba kana so ka faɗa, dole ka je ka duba su mene yake damun mutane fa da zan musu maganan nan. Dole ka san me za ka faɗa. Amma kuma wani satan amsa da nake amfani, zan ce in ina yawan ganin gaskiya maganganun mutane. Zan zauna in karanci maganganun mutane, irin su Kashim Shettima haka.
Kamar su wa?
Shine irin kamar mentor ina politically. So ina yawan ganin maganganun su da irin maganganun 'yan ƙasar America haka, yadda suke magana. Saboda in akwai maganan da suka yi wanda ni zan iya in canja a yadda suka faɗa, ya zo ya zamanto cewa zai yi kaman tallying da abin da nake faɗa, ni ma sai in yi amfani da su. Kaga in kina yawan ji kuma kana yawan karanta takardu wanda shi ma zaka na ɗan samuwan wasu abubuwan faɗa ɗaya biyu, sai ki gani cewa insha Allah in ka sa himma gaskiya za ka yi ka cire tsoro.
To kaman aƙalla sau nawa kai magana da har ka ƙware haka a gaban jama'a?
Gaskiya ba zan iya ƙirga su ba.
Zai kai 1000?
To ba zan dai ce zai kai 1000 ba, amma suna da yawa.
Amma zai kai 100.
Zai kai 100, suna da yawa gaskiya.
To Ibrahim, waɗanne matsaloli kake gani suka fi shafan yara a Najeriya a yau?
Gaskiya matsalan da nake gani suka fi shafan yara a Najeriya a yau, especially ta inda na girma, rashin ilimi ne. Ba a ilmantar da yaranmu. Za ki gani iyaye za su haifa yara, za su haifa yara da yawa, ba su da yadda za su kula da su, sai su tura su bara, su tura su almajiranci. Wasu ma suna gani yaran su ma bai kamata su tafi makaranta ba. Gashi kuma da shike ana ba tsaro, so ana harbe-harbe, ana wannan, so ba za ki gani cewa makaranta ma yanzu yara tsoro suke ji su tafi makaranta. Kai kana da yaro ma ba kana tsammani in ka tura shi, a yau ne za a zo a kwashe su a makarantunsu, gobe ne za a zo a kwashe su a makarantunsu. To amma mutane abin da ba su gane ba, shi ilimin nan shi ke kawo kowane kalan nasara a rayuwa ko a ƙasar mu ne. Ni yanzu haka in ba dan ilimin da nake na koya da nake da shi ba, ai ba zai yiwu in zo yau ni nake wakiltan yara, ina wakiltan 'yan uwana, kuma na zo ina kare hakkinsu ba. So shi ilimin ne yana da amfani sosai. In ka ilmantar da mutum, yaro har da yarinya, ba zai zo daga baya ya zo ya kawo wani matsala ma al'umma, ko ya zo ya shiga ya ɗauka ya ce zai fara sace-sace, zai fara wannan, ba zai zo ba gaba ɗaya. Za ki gani yaran mu da yawa yanzu kaf a duniya gaba ɗaya, faɗin duniya gaba ɗaya, a ƙasar mu yaran da ba sa tafiya makaranta sun fi yawa. Kuma kin kowane ƙasar da kika gani a duniya wanda yau suna inda suke, za ki gani cewa in kin duba yadda ake ilmantar da mutane yana da kyau sosai. Yara suna samun cikakken ilimi. To kin ga gaskiya ya kamata mu samu mu zauna mu san cewa yadda za mu kawo cikakken ilimi ma yara.
So kana ganin wannan issue na cikakken ilimin ana ba shi kulawa a Najeriya?
Gaskiya shugabanninmu ba su gaskiya ba shi wani kulawan da ya kamata sosai ba.
Kulawan da ya kamata.
Za ki gani in ma na a ce ba makarantu ne, in an gina makarantu, to ina za a samu malaman da su ma suna da karatun da za su ba, ilimin da za su ba wa wayannan yaran? Za ki ga babu. Ba wani abin da za a ce a'a, ga wannan dokan fa ya ce fa in kai as iyayen yaro, In baka kai shi makaranta ba fa, ga wani hurumin da ko wani abun da zai hau kanka, ko ga abun da za ma ko wani abu haka, zaki gani babu. Kuma da shike shi shugabanninmu ba su sa kaman kula sosai ba a lamarin, wasu abu ne ke ɗaukan hankalinsu ba ilimi ba. To amma inda an sa hankali a ilimi sosai, an kula da wannan al'amarin, zaki gani cewa wasu abubuwan duk za su zo mana ne da sauƙi.
Amma kai kana gani kamar yaran nan su suna da niyyar yin karatun da neman ilimin?
Gaskiya akwai waɗanda suke da niyyar yi ɗin a cikinsu, amma ba su da yawa. Su wanda ba su da niyya ɗin, gaskiya ni ta yadda na zauna da su kuma na san girmanmu da su tare ɗin, gaskiya yawancinsu babu, da shike an nuna musu cewa ma yanzu a gari, a kamar jihar mu, in ma ka yi karatun ma ƙarshen ta ma ba za ka samu aikin ba ne. So su karatun ma ba su da niyyar su yi shi, kuma ba su san amfanin karatun nan ba. So da shike sai sa ki gani wasu ko ma ana so a sa su makaranta ne, yana zama da wuya sosai ki gani yaro ya yadda ya shiga makaranta, ya sa himma yana karatu. Amma a cikin su kuma akwai wayanda suna son karatu tsakanin ransu. So kin ga gaskiya ya kamata ana dinga ilmantar da su, a dinga wayar da kan yaran su sani cewa fa kai ilimi fa gashi nan fa yana da amfani, kuma ya kamata mu ma muna samun wannan ilimin.
To menene, yanzu za mu shiga wani fanni daban. Menene ainihin Majalisar Yara ta Ƙasa, kuma wace rawa take takawa wajen wakiltar muryoyin yara?
Mu ainihin Majalisar Yara ta Ƙasa shi wani ƙungiya ne da yake ƙasar gwamnati, amma yanzu mun samu muna, alhamdulillah, muna aiki da ƙungiyoyin da ba ma tare da gwamnati suke aiki ba.
Kamar suwa?
Kaman kungiyoyi kamar su Save the Children, su irin UNICEF da irin UN, UNODC. So suna samuwa suna ɗan kawo support nasu ma lamarin. Amma shi wannan majalisar majalisa ne musamman na yara domin su zo su faɗa matsalolinsu, kuma in akwai yadda suke gani za a iya a biya wannan bukatun, yaya suke gani, kuma so domin su samu su yi magana da shugabanninmu. Kin ga yau ba kowane yaro ba ne zai samu dama ya ci aga na ga wannan, na ga shugaban ƙasa, na ga shugaban wannan garinmu na jihar mu. Kin ga ba kowanne ba ne, amma wannan ƙungiyar tana ganin cewa ta ba da wannan opportunity ma yara, tana so ta ga yara sun zo sun yi magana. Da shike dan mu mun yarda duk abin da ake yi ne ma mu ba mu, gaskiya ba abin da ake ma mu ba ne. So kin ga dole ne ya kamata a ce akwai yara a lamarin. Duk abin da dai za yi da ya shafi yara, in ma na ilimin su ne, in ma na kariyan su ne, ya zamanto cewa muna nan domin ma mu kawo gudunmawar mu a lamarin. Amma yanzu kuma shi wannan kungiyan akwai namiji da mace a kowane jiha. Za ki ga akwai namiji da mace a Borno, akwai namiji da mace a Akwa Ibom, ko ina dai a ƙasar mu za su zo. Kuma wayannan mutanen already dama akwai kungiyan da yake state.
A kowane state
A kowane state, amma ba kowanne ba ne suke aiki, ba kowanne ba ne suke da cikakken irin kula da support da aka samu. Amma alhamdulillah, ni da shike ni daga Borno na dawo, so mu namu din da shike mu ma mun sa himma sosai a lamarin. So da shike sai mun samu kaman an ɗan kawo hankali lamarin. Kuma yanzu dai gaskiya alhamdulillah ya ba mu dama mu samu mu yi magana a gaban shugabannaye, mu je ƙasa suna da yawa, mu je mu yi magana a gaban mutane. Kuma yana kaman samu muna cire tsoro. Kin ga duk wanda ma yana jin tsoro ya magana, in yana cikin ƙungiyar nan gaskiya zai zo masa da sauƙi, da shike kowa na yi.
Okay. So kana ganin ƙungiyar ku nan tana da ƙwarin gwiwa kuma tana da cikakken goyon bayan gwamnati?
Gaskiya ba na gani tana da wani ƙwarin gwiwa sosai da cikakken gwamnati ba su sa wani ƙwarin gwiwa a lamarin ba, da shike because za ki gani cewa yanzu haka mutane da yawa, in ba don irin su abin da muke yanzu ba, ba su san ma da irin ƙungiyar ma ba. Sai ki ga wani kin faɗa masa ma yana mamaki, a akwai ma inda yaro na zai yi wannan abun ne, ai tun da yana son magana yana wannan. Za ki gani gwamnati kuma da shike yanzu mu manya tunaninsu kaman a'a, wani abu da yara ɗin ya zama kaman kawai ana yin sa ne don mutane su gani a yi dariya ko wani abu haka, ba ɗauke shi da mahimmanci ba. To kin ga a hakan ma gaskiya yana sa cewa gwamnati bata kawo kulawa sosai ba. So dama wayanda suka ɗan ƙara ƙarfin gwiwa ma abin ma shine na gaya miki irin wasu organizations da ba na gwamnatin ba ne, wanda su sun riga sun gane cewa gaskiya fa in an ba wa yaran nan dama za su ba mu mamaki sosai.
A ƙasashe da dama na duniya matasa suna ƙara shiga jagoranci Tsara manufofi da harkokin dimokuraɗiyya. Amma a Najeriya sau da yawa ana cewa muryoyin matasa ba sa samun damar da ta dace. Me yasa kake ganin har yanzu matasa ba su da wakilci sosai a wuraren yanke hukunci?
Zan ce gaskiya mu matasa ma akwai laifinmu a wannan, da shike za ki gani yanzu matashi yana girma, shi abin da ya sani in dai a ji muryan shi ne, sai dai ya fita ya zagi wannan, ya zagi wancan. In ka yi zagi shine kana ji kaman ka yi amfani da muryarka, kuma ba haka ba ne. Akwai yadda za ka faɗa wa mutum abu wanda za ku zauna ku yi nazari akan abu, ba wai dole sai ka yi zagi ba. Amma kin ga matasanmu yanzu su zagi ne kawai suka sa a gaba. Amma kuma a hakan gaskiya in dai a wannan ƙasar ne ba ba wa matasa cikakken kula ba, ba a kawo hankali a cikin al'amuransu. Za ki gani cewa shi matashi ma yana ji a in na faɗa ma ba abin da za yi. Kuma to za ki gani ana kawai kawo mu ne muna magana, amma in an zo ana so a yanke wani hukunci ko wani abun da zai dai taimake mu directly, ba a involving namu a cikin lamarin.
To, me yasa kake ganin har yanzu matasa ba su wakilci sosai wuraren yanke hukunci?
Gaskiya ina ga shugabanninmu da manya su ne ba sa ba wa matasa dama sosai, kuma ba sa so su kaman shi ai power ɗin abu ne daga Allah, kuma ko muna so ko ba ma so a wata lokaci za mu bar ta ne, ba permanent abu ba ne. So za ki gani cewa su ba sa so su bar guraren matasa su zo su ɗauki abin. Kuma za ki gani matasan ma su yanzu su a ganin su cewa a mu ma ai in mun samu, tunda abin da suka mana, mu ma sai mu wanda ya fi wannan ma mu tozarta mutane.
To ka gani Kai a ganin ka kana gani kamar matasan nan sun shirya su ɗauka jagoranci da abubuwa haka?
Gaskiya matasan mu ɗaiɗai ne wanda zan iya in ce sun shirya, amma yawancin matasa za ki gani cewa su kawai su ma su hau su tozarta da mutane ne a ransu.
To kai me kake gani kamar zai shiryar da su su zama ready for irin roles haka?
Ni abin da nake ga zai shiryar da su, na ɗaya ilimi ne, kuma na biyu ya zamanto cewa su gane cewa fa a'a, ni ma fa akwai gudunmawa na al'amarin nan. Ba zai yi in zauna in ce a ni abu bai shafe ni ba, bai shafe 'yan gidanmu ba, bai shafe anguwanmu ba, ba ruwana da abin. Sai ki gani an zo matasa sun zo sun sa hankalinsu a wani abun da ba shi ba. Za ki gani in na shaye-shaye ne an sa hankali a lamarin, amma in ya zo abu ne da gaske wanda zai amfana, ba su sa lamari a abun ba. To ya kamata ana faɗakar da kai, a wayar da su, su san cewa fa a mu ma akwai gudunmawa mu a lamarin nan, saboda mu samu mu yi magana.
To, shekarunka nawa? Kuma kana da wani shiri a nan gaba na tsayawa takarar wani muƙamin siyasa, misali a zaɓen zuwa 2027?
Yanzu shekaru na 17, amma kuma gaskiya takarar siyasa dai in ma dai ba dai amma shekarun zuwa ba, amma gaskiya ina da niyya in gani cewa na samu na zama wani abu, ina cikin wani position ɗin da ba wai kawai magana zan yi ba akan matsalolin mutane, zan iya in yi wani abu ne zahir wanda mutane su iya su gani cewa ok, na yi abun nan, na taimake su kuma na kawo canji. To amma insha Allahu in lokacin ta yi, insha Allahu sai mutum ya samu ya sa kanshi cikin wayannan abubuwa gaskiya.
Za mu je hutun ɗan ƙaramin lokaci, amma idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallo da sauraro, za mu ɗan ɗauki gajeren hutu. Idan muka dawo, za mu duba makomar jagorancin matasa a Najeriya da kuma abin da ya kamata a yi domin tabbatar da cewa ba kawai ana sauraron matasa da yara ba ne, har ma ana ɗaukar su da muhimmanci. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at PAP Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin PAP Hausa tare da ni Amamata Isa. Baƙonmu a yau shine Ibrahim Zanna Sunuma, mai yunkurin kare haƙƙin matasa kuma mataimakin kakakin majalisar yara ta ƙasa. Barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawwa. So tambaya na gaba, ka gaya mana tasirin gwagwarmayarka, wato impact na struggle da kake yi.
Gaskiya wani in ya ga gwagwarmayar da muke yi yana gani kamar ba ma samun wani tasiri ne ko ba wani impact da yake making sosai, da shike kamar kawai magana muke yi. Amma alhamdulillah, gaskiya shi maganan da muke yi da shugabanninmu da kuma leaders namu ɗin gaskiya yana kawo impact sosai. Kamar zan iya ba da example, akwai lokacin da muke a majalisar yara a jihar Borno, kuma to ni nake jagoran wancan majalisa, kuma akwai doka wanda ana ce mata Child Rights Act. So a lokacin dokar a jihar mu ta Borno ma ana gani kaman a'a, wannan abu ne wanda kawai ana so a kawo na 'yan America ne wanda za a kawo domin yara su samu su raina iyayensu ko wani abu haka. Amma to mu kuma muka gani cewa to bari mu faɗar da kan mutane, mu yi enlightening ɗinsu, mu yi creating awareness, su gani cewa fa a'a, wannan dokan fa abu ne wanda zai amfani yaranmu kuma zai sa a kare hakkinsu. So shi kuma sai muka fara magana akan dokan, za mu je wannan ƙungiya, mu je wannan ƙungiya na gwamnati, mu je gun wannan kwamishinan, mu samu wannan, har muka samu muka ga a lokacin gwamnanmu a Borno kuma, so muka samu muka masa magana akan a gaskiya ga dokan nan fa dole ya zamanto cewa an kawo shi cikin jihar Borno kuma an yi signing ɗin shi, ya zama doka ne wanda yake aiki a jihar. Kuma alhamdulillah, bayan mun yi struggle ɗin da mun yi magana da wannan, alhamdulillah yau an yi signing ɗin doka. Kuma yanzu haka muna ganin cewa yaya za yi ya zama dokan nan fa na amfana da mutane da yara kuma yana kula da su. Kuma yanzu haka muna da organization wanda muke kira SCRAF, wanda muke kawo impact ma yara, muna musu training, muna musu workshop akan su ma yadda za su na dinga cire tsoro in ya zo wajen magana akan wasu hakkunan su, akan amfanin ilimi. Kuma muna shiga wasu angoyi muna ji daga gun yara su ma menene matsalan su kuma wani kalan gudunmawa za su iya su bayar. Gaskiya struggle namu da muke din, alhamdulillah, ba wai a haka kawai yake tafiya ba. Ko ma in mun je wasu ƙasashe daban ne ma, sai ki gani cewa mutane za su kawo su sa kaman muhimmanci a irin matsalolin da muke faɗa ɗin, da shike su ba su san ma abin a shi haka yake ba. So kin ga in ka faɗa musu ɗin, sai ki gani an ɗan kawo attention zuwa lamarin.
Ok, ka yi maganan scrap ko scarf. Okay, you can just, okay. So ka yi maganan scarf. Ya ne yara za su yi su masu sha'awan irin waɗannan abubuwan, ya za su yi su gan ku, kuma ya za su yi su yi joining naku, su ce, "Ok, ni ma na gani ina son in zama cikin waɗannan ƙungiyan"?
Gaskiya mu a ƙungiyar SCRAF kowa ma kamar namu ne. Da shike mu mun yarda da cewa in za a yi abun nan, mutum ɗaya ba zai iya yin abun nan ba. Dole a samu mutane da yawa. To kin ga in kuma mutum yana so ya jona aikin da muke yi ne, muna nan a social media, ana mana message muna amsawa. Yanzu haka ko ni wanda mutane sun sani da in dai an min magana ba ina so in gani cewa fa a'a, wannan fa yana da interest akan abun nan, ya za mu yi shi ma ya kawo gudunmawar shi zuwa lamarin. So yanzu kuma alhamdulillah ba kawai a jihar Borno muke so muna aiki kawai kaɗai ba. A duk a ma faɗin Najeriya muna so ya zamanto cewa to gashi nan fa akwai aikin da muke yi kuma akwai yadda mutane su jona mu. Amma gaskiya yanzu dai ta farko ta social media za su iya samun mu mai kyau.
To, matasa da dama suna cewa babban ƙalubalen ba wai jefa ƙuri'a ba ne, amma samun dama a cikin jam'iyyun siyasa shine matsala. Wane ƙarin gyare-gyare kake gani ya kamata a yi domin buɗe sararin siyasa ga matasan Najeriya?
Gaskiya matasa suna da interest da yawa akan siyasa, amma sai ki gani ba a ba su dama su samu su shiga cikin wannan siyasa. Kuma shi babu ya zo ya zamanto cewa su manyan mu Ba su gane cewa su matasan nan fa na da muhimmanci sosai ba. Don duk abin da yanzu da manyanmu za su gani cewa fa kowane yaro da kowane matashi da yau muka gani shi ma namu ne, kamar namu yake. Kin ga ba za ka so wani abun da zai zo ya tozartar da shi ko ya ba shi wahala ba. So sai ki gani ya kamata a kawo wani canji a cikin yanayin yadda manyanmu suke abu. Ya zamanto cewa su suna haƙuri kuma suna kaman pushing ɗin matasa su ma su samu su shiga guraren siyasa su yi abu. Ko ma dai ba ba su cikakken guri mai kyau ba, ya zamanto cewa ana ɗan tafiya da su. Saboda in the next kamar a ce shekara 3, 4, 5 har 10 ma, in ya zo ya zamanto su ba sa gun, an riga an training matasa wanda za su iya su ɗauki wayannan lamarorin kuma su ma su kawo canji.
To, daga ƙarshe dai Ibrahim, idan ka samu damar zama kai tsaye da masu tsara manufofi a Najeriya yau, wani matakai guda uku za ka roƙe su su ɗauka nan da nan domin kare haƙƙin yara da ƙarfafa su?
Na ɗaya, matakin da nake so su ɗauka, su kula da iliminmu sosai. Don in sun ba mu ilimi, mu kuma insha Allahu za mu yi amfani da wannan ilimin mu gani cewa mun kawo canji a wannan ƙasar mu. Kuma na biyu, abin da nake so shugabanni su mana shine su dinga na ɗaukin mu da muhimmanci, su dinga na jin muryar mu, suna ba mu guri a zauna a yi nazari tare da su domin a nemi canji. Don gaskiya duk abin da za su yi in ba sa neman mu, abin daga baya zai zo ya zamanto cewa aikin kamar aikin baya ne, aikin banza aka yi. So kuma abin da kuma nake so shugabanninmu su ƙara yi, su dinga na nuna wa matasa suna da amfani sosai. Ba za su iya su yi abun nan su kaɗai ba. Dole a kawo matasa tare ana tafiya da su. Kuma zan faɗa wa jama'a ne da kuma matasanmu da kansu, kar mu na dinga sa hankalinmu a abubuwan da ba zai shafe gobenmu ba. Sai mun zo muna kulawa da abubuwan da dai ba zai mana amfani ba, ba zai kawo wani canji ma ƙasarmu ba. Mu ma a ta gurinmu mu gani cewa menene za mu iya mu yi, wani gudunmawa ne za mu iya mu kawo, kuma mu gani cewa mun taimaki shugabanninmu kuma mun kawo canji mu cikin ƙasarmu nan.
To Ibrahim Zanna Sunoma, mun gode sosai da ka samu lokacin zuwa PAP Hausa yau.
Ni ne da godiya.
Yauwa. Ƙasa da ke sauraron matasanta, ƙasa ce da ke zuba jari a ci gabanta. Yayin da Najeriya ke fuskantar manyan ƙalubalen zamantakewa da siyasa, shigar muryoyin matasa zai ci gaba da kasancewa muhimmi wajen gina ƙasar da muke fata. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi sharing, kuma ku yi subscribing zuwa tashar mu ta YouTube @PAPHausa. Kuma za ku iya kallon mu a abokan hulɗarmu irin su Liberty TV, Muhasa TV da Tozali TV. Ni ce Amamata Isa. Ina muku barka da dare, Allah ya ƙara wa Najeriya albarka.